Duniya da lahira. Aka nuna mun wani ɗan bidiyo haka, wani mawaƙi ana mishi nasiha ne ko akan abin da yake ba kyau, sai yake cewa to don me za a kawo mishi manzan Allah a cikin sana'arsa? Na ce sana'a ai ta mutu. Ai wannan furucin idan bai gaggauta tuba zuwa ga Allah ba, wallahi ya ɓata rayuwarsa gaba ɗayanta. Ka ce ma annabi me zai sa a kawo maka manzan Allah cikin sana'arka? Sana'ar banza. Ai sana'ar da ba annabi a cikinta sana'ar asara ce. To wannan furucin ba wadda zai ma annabi ita ya zauna lafiya, wallahi sai in ya gaggauta tuba da dukufa wajen neman gafaran Allah. Ai annabi ya wuci komiye a duniya ka ce me yasa za a kawo maka shi? Shi ai rahama ce gaba ɗaya. Duk inda ba annabi ba rahama a gun. Shi fa manzan Allah, ka dubi yadda Allah ke kimanta manzan Allah, ka duba matsayin manzan Allah. Suna kawai, suna Allah bayi kama sunansa in zai yi magana da shi, ya ce mishi Muhammadu baya kama. Ya kuma ce a cikin hadisi, ragima anfu rajulin zikirta inda hu falam yusalli alaihi. Annabi ya ce Allah wadaran wadda aka ambace ni a gunsa bai mun salati ba. Mala'ika Jibril ya ce wa annabi, Allah wadaran wadda aka ambace ka a gunsa bai maka salati ba. Shi fa in an ambace shi dole ka mai salati. Idan ka ga Allah ya kama sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to zai ba da wani labari ne a kansa, amma ba wai zai yi magana da shi ba. Inda zai yi magana da shi ne sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Amma ba za ka ji an ce mishi ya Muhammadu ba. Jama'a mun fahimta? Sai ka ji Allah na cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah na ba ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin annabinsu. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Allah ya ce annabi Muhammad ba fa wani ba ne, manzo ne kuma manzanni sun wuce kafinsa. Sai ce afa in mata, yanzu in ya mutu, aw qutila ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku bar musulunci. Kaga yanzu Allah na ba mu labarinsa ne sai ya kama sunansa. A wani gu ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Allah ya ce ku sani annabi Muhammad ba fa baban wani ba ne a cikin ku, akan matsalar Zaidu ko? Ya ce ba babansa ba ne, kuma ba babanku ba ne. Kaga na ba da labari ne a kansa. Wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin.
الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Can gaba kuma ya ce Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله.
To duk irin waɗannan wurare za ka samu labari ke bayarwa, amma zai yi magana da shi ya ce kama sunansa, Allah bai kama sunansa. Amma ka dubi duk sauran manzanni, duk wadda Allah zai magana da shi sunansa yake kama, ce wane a yi ko a bari. Wa ƙulna ya Adamu.
قلنا يا آدم.
Kaga sunan yankansa kenan Adamu.
أنت وزوجك الجنة فكلا منها حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu.
وتله للجبين وناديناه.
Shi ma ya ce an ya Ibrahim.
يا إبراهيم.
Aga shi ma sunan yankansa Ibrahim. To Allah sai ya kama sunan Annabi Musa, Allah ya ce mishi,
قال يا موسى.
Shi ma kala ya Musa.
على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Kaji Annabi Musa ma in Allah zai magana shi ya ce mishi ya Musa, a yi kaza ko a bar kaza. Annabi Dauda Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Annabi Nuhu shi ma Allah ya ce mishi qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika.
إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك
an takuna min aljahilin.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya ce wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama.
أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Wa iz qala Allah, Allah ya ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryama, dukkan su wadda Allah ya zo magana da shi yakan kama sunansa, amma bai kama sunan manzon Allah, bai kama sunansa. A wani gu Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum li ba'd.
الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da, kar ku sanya kiran annabi ku dinga kiransa irin yadda kuke kiran junanku. Malam wani wani, Allah ce kar kuma annabi haka. Waɗansu malamai suka ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da, kar ku sanya kira da gayyata da annabi zai muku in za a yi wani aiki ko za a yi wani zama irin kiran da junanku suke muku. Shi kiransa kira ne na musamman, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ake so musulmai su girmama manzansu, su darajanta manzansu. Wadda ya ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan matsayin, a ce mishi annabi ya ce, ya ce a wani malami ya ce? A ce mishi manzon Allah ya hana, ya yi watsi da wannan abu? A'a. Idan ka ga ana cewa annabi ya hana ka abu, kana ganin abun bai taka kara ya karya ba, wallahi halaka ce take san ɗanka. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim.
تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, su yi taka tsantsan. Allah ya ce su kiyaya, su bi a hankali waɗanda suke saba umarnin annabi, an tusibahum fitnatun, kar wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai radadi. In dai za ka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba za ka zauna lafiya ba, ba za ka zauna lafiya ba. Rayuwa ba za ta yi kyau ba, rayuwa kuma ba za ta yi albarka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku dinga daga muryoyinku sama da muryar annabi. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma kar ku dinga bayyana magana gare shi, kar ku dinga daga sautinku idan kuna magana a gabansa. Ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda sashi ke daga murya ga sashi, an tahabata a amalukum, Allah ce don kar ayyukanku su ɓaci, wa antum la tashkurun, Allah ya ce alhalin ba ku sani ba.
Daga sauti akan sautin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana bata aikin mutum. To ina wadda ya fifita wani abu akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? To sai Allah ya ce:
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, Allah ya ce lalle waɗanda suke sassauta muryarsu, suke ƙasa-ƙasa da sautinsu a gaba ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsaftace, ya tsarkake zukatansu, an musu jarrabawa kuma sun ci. Ga mene? Allah ya ce littaqwa, ga tsoron Allah. Lokacin da kake magana kana ƙasa-ƙasa da muryarka gaba ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce ba abin da zai sa haka sai don tsoron Allah ya samu wajen zama a zuciyarka. Zuciyarka ta ci jarrabawar, Allah ce ta ci jarrabawar. Tsoron Allah ya samu wajen zama, tsoron Allah ya samu wajen zama. Innal ladhina yaghudduna aswatahum, lalle waɗanda suke sassauta muryoyinsu, inda rasulillahi, gaba ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Allah ce to waɗannan Allah ya jarabci zuciyarsu da imani kuma sun ci imanin. Allah ya ce lahum magfiratun wa ajrun azim. Allah ya ce suna da wata gafara da kuma babban sakamako. Mun taɓa haɗuwa a airport da wani da yake jifanmu da mu makiyan Annabi ne. Ni ban gan shi ba, ya ganni ya zo ya mun sallama, muka gaisa a Jidda. Bayan mun gaisa, za a koma gida ne? Eh, za mu koma gida. Sai na ce kai, bari in ja hankalinsa. Sai na ce mishi, wani yanzu ashe duk ce mana da kake makiyan annabin nan da wasa kake yi? Yayi za a yi ina makiyin Annabi kamar sallama? Na ce wallahi in ni ne nake ma kallon kai makiyin Annabi ne, wallahi ko hanya ba zan hada da kai ba. Na ce ya kamata ka dinga yin abun da gaske, in dai da gaske mu makiyin Annabi ne, don me da kama makiyin Annabi sallama? Na ce kaga ya nuna da wasa kenan kake yi. Eh, ni idan na ce wani dan bidi'a ne, wallahi da gaske ne. In kuma ba da gaske ba ne, baran ce mishi dan bidi'a ba, domin za ta iya zuwa ta dawo. Saboda haka duk abin da sunansa addini, kar ka sa wasa a ciki. In da gaske kake yi, da gaske ne. Amma in har akwai wani da a aƙidarka kana kallon maƙiyin Annabi ne, don Allah ya cancanci a mai sallama? Maƙiyin Annabi ya cancanci ka bashi hannunka ku gaisa? To kaga kawai irin faɗa ne na amore. Shi ya san kai ba maƙiyin annabin ba ne, amma me zai yi ya baka haushi? Alhaji Ibrahim, yanzu kai kaga maƙiyin Annabi ka je ka bashi hannunka? Wallahi ya kasa. Jama'a mun fahimta? To in da ka yi abu, ka yi da gaske. In ba da gaske ba ne, ka yi tsakaninka da Allah. Kar haushin wani da kake ji ya sa ka jefe shi da wani suna ko ka jefe shi da wani abu kawai don ka ɓata mare ko don ka more. Jama'a mun fahimta? Ai mutum ba zai zama makiyin Annabi da sunan musulunci kuma ya zauna lafiya ba. Gwanda ma wadda bai yi imani da shi ba, dama arne ne, arne ne. Amma mutum ya shiga lemar musulunci, shi yasa dukkan munafukai sai da aka yi musu fallasan da ba a ma kafirai ba ma a wancan lokacin, kuma makomarsu ta zama tana ƙasa da makomar kafirai, saboda su sun ci amana. Allah ya samu dace. Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. To sai Allah ya ce
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم.
Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. Allah ya ce waɗannan da suka zo suke kiranka ta bayan ɗakunan matanka. Sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗansu Larabawan ƙauye ne. So da suka shigo aka ce musu Annabi na ciki. To sai suka ga jiran zai bata musu lokaci. To amma kuma ba su san a wani gida yake daga cikin gidajen ba. Sai wannan ya ce to kai tsaya a bayan nan, kai tsaya ta bayan wancan ɗakin, kai tsaya ta bayan wancan ɗakin. Kowa ya dinga ƙwallawa Annabi kira. To akan wannan ma Allah ce za a yi gyara. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. Allah ya ce lallai waɗanda suke kiranka ta bayan ɗakunan matanka, aktharuhum la ya'qilun. Allah ya ce mafiya yawan su ba su da hankali, ba sa hankalta, ba sai yadda al'amarin yake ba. Manzo Allah ai ya wuci ka je bayan gida ka kwala mai kira. Aktharuhum la ya'qilun. Walau annahum sabaru. Allah ya ce su ɗin nan da sun yi haƙuri, hatta takhruja ilaihim, har ka fito ka zo ka same su, lakana khairan lahum. Allah ce da shine mafi alkhairi. Ka zo ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin gida, ba ma ka tura a maka sallama da shi ba, ka je setin bayan ɗaki, nan ma kuma a raba kowa da kowa da ɗakinsa, watan duk ta inda yake kawai ya fito. Allah ya ce to wannan, Allah ya ce rashin ganewa ya kawo haka. Walau annahum sabaru, inda da su yi haƙuri, hatta takhruja ilaihim, har ka fito zuwa gare su ka same su, lakana khairan lahum. Allah ce da wannan shine mafi alkhairi gare su. Wallahu gafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Allah ya samu dace. To sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.